In kai ka san kai namiji ne, ka isa da gidanka, wallahi ba za ka ji tsoron matarka ko shugaban ƙasa za ta zama ba. Da kake cewa wasu mazan suna daƙufe matansu, ba tsoron shine in tafi ni fa. Insecurity ne ai. Kuma ai rashin adalci ne. Misali, in kana mata adalci, za ta maka adalci. Duk da ana samun akasi, a samu mata su ma hatsabibai. Wata batta da gashin wance za ta yi kitson wance. Biki san wancan nan ita ma yaya gashin yake ba a ɓoye. Kawai highlights ɗin rayuwanta kike gani wanda ta zaɓa. Sai fa ta kafa fa tripod a ɗakinta, ta sa kyamara, ta yi editing, ta yi me, ta yi voice over.
Tankaɗe, ta rere.
Take turawa. Ke kuma kice irin nata zaki kwafa. A ta yi get ready with me, ke ma kice zaki fara get ready with me. Waye aike ki? Sirrin gidanki ne. Ba wanda ya ce ki fito ki nuna me kike yi, yaushe, wani kaya kika sakawa don views. Ba abin da zai kare ki da shi don kina da followers miliyan, sai me? In kin yi kuɗi da followers miliyan ɗin ma, sai me? Kuɗin banza, a ina zaki basu?
Barkanmu da sake haɗuwa a sabon shirin Together We Notice, wanda mukan tattauna da mutane da suka ƙware a fannuwa daban-daban, wanda za su iya ba da shawarwari su ilimantar da mutane. A yau muna tare da babban baƙuwa, wato Hajiya Aziza Muhammad Idris, wanda ta ƙware a fannuwa guda biyu wanda ba kasafai suke haɗuwa ba, wato kimiyyar fasaha da kuma ilimin adabin Hausa. Hajiya Aziza Idris marubuciya ne wanda ta wallafa littattafai aƙalla guda 27, wanda kuma tana da makaranta wayannan littattafan nata a fannin yanar gizo sama da mutum miliyan 4. Banda rubutu, ƙwararriyar mai ba da shawara ce akan al'amuran aure. Tana aiki a yanzu a matsayin shugaban ICT na hukumar lura da jin daɗin alhazai, wato na Gombe. Hajiya Aziza Muhammad Idris ta yi aure sama da shekara 18 da suka wuce, sannan kuma tana da yara guda huɗu. Hajiya, barka da zuwa.
Yauwa.
So a matsayinki na marubuciya da kuma uwa, ni dai da na kalli profile ɗinki, abun ya yi matuƙar bani mamaki saboda combination ɗin da na gani ya bani mamaki, saboda gaskiya is not so common. Wato ba abu ba ne da ya gama gari. Shin mene ya fara picking interest ɗinki a gefen IT zan ce ko kwamfuta daga farko?
Shi computer science da na karanta asali ba abin da zan karanta ba kenan. Duk da dai science na yi, ba arts ba, bare in ce ko daga nan na yi picking interest ɗin rubutu. Science na yi tun daga secondary school. So da na zo ina son medicine, na nemi admission a University of Maiduguri, har na samu remedials ɗinsu zan tafi saboda JAMB ina lokacin ya fito blank. So I had to resit for JAMB. So sai na ce one year ɗin bari in yi remedials. So har na samu a Maiduguri, sai kuma na Bauchi ya fito. Sai aka ce to ai ya fi kusa da gida. So sai na tafi Bauchi, amma ba sa medicine. Su sai dai in ka zaɓi wani course daban. So I was thinking in na gama remedials ina Bauchi zan iya koma Maiduguri in medicine ina.
ATBU kenan.
ATBU, eh. To kawai sai aka ce ai ga computer science ana yi a gurin nan yanzu, computer shi yake ci, kaza kaza kaza, kawai why not in yi wannan course ɗin. So mahaifina ya ban wannan shawaran, to in karɓa mana tun da sun ban. To yanda aka yi na yi computer science kenan, kuma a hankali dai na ji kuma ya kwanta min a rai.
Wannan shekaru nawa da suka wuce kenan?
2005 lokacin. Eh, 2005, 21 years.
Shekara 11. Ya, kai.
Eh.
Ya haka ne. So, na san a matsayinki na marubuciya kin yi publishing sama da littattafai ko wallafawa kenan shine publishing da Hausa. Kin wallafa sama da littattafai 27 ko?
Eh.
Sannan kuma kina da wayanda suka karanta wannan littafin sama da mutum miliyan 4.
Eh, wannan na online ne kawai.
Online ne kawai, banda offline ma.
Eh, online ɗin for more than 4 million, don wannan number 4 million ɗin na same shi 2023 ne na yi gathering wannan figure, so yanzu na san ya fi haka.
Shekara 3 da ya wuce.
Eh.
Kai.
Na san ya fi haka.
Shin ya aka yi kika shiga fannin rubuce-rubuce? Shin wani abu ne na farko da kika fara rubutawa ko?
Ko kuma ya ɗau interest ɗinki a shiga fannin rubutu?
Eh, nakan karanta littattafai sosai. Na taso ina son karatu tun daga kan littattafan su Snow White zuwa littattafan da dai mutum yake karanta tun a secondary school wanda aka sa mana a literature. Duk da dai ba wai su Drummer Boy, su The Beautiful Ones Are Not da sauransu, amma duk da dai ba son literature nake sosai ba lokacin, amma in na karanta stories din ina enjoying. That's the only part of literature da nake so lokacin, amma duk wani technical aspect bai damen ba. So ranan sai na karanta littafin wata mata 'yar, ina ga ko Niger State ne, Fatima Abubakar Ikara. Na karanta book ɗinta, A Glimpse of Goodness. Sai na ga an yi rubutun in a simple prose, yanda mutum kawai zube ne haka kawai labari tiryan tiryan, kaza ya faru, kaza ya faru. Sai na ce, ha, dama ana iya irin wannan rubutun, kawai ka jajjona maganan ka ka bada labari. Na mayar sai an yi ta wannan irin technical abubuwa an ta saka yadda muke gani na su Shakespeare da sauransu. Na mayar sai dole haka za a yi rubutu. Da naga ana iya yi da wannan turancin namun da muka saba da shi, sai na ce, to ni ma ashe zan iya rubutu. So sai muka dan fara da ni da wata ƙawata, irin collabo ɗin nan, ta rubuta wancan scene ɗin, in rubuta wannan scene ɗin, sai mu haɗu sai mu ce to ai a cire kaza a saka kaza. Muka yi da Hausa, muna ina ga SS2 lokacin. So da muka yi ba mu yi publishing ba, of course. Sai da na gama secondary school 2005, 2006, sai na rubuta wani littafi. Sai na ce babana, to na yi rubutu, zan buga littafi. Sai ya ce, a to ki buga mana. Shikenan muka tambaya, akwai wata Hajiya Sa'adatu Waziri Gombe lokacin, ita baran manta ba, ina karanta books ɗinta, sai na kira ta na ce, to na yi rubutu, zan kawo miki ki duba, zan buga. Ta bani shawara, ta duba min, ta bani publishers numbers, number publishers ɗinta, Al'amin lokacin. Sai na kira su. Su kenan, daga nan aka buga min littafi na na farko, aka fara yadawa.
Menene sunansa?
Sauyin Shiri. Eh, Sauyin Shiri.
To, bana sake dawowa baya ta fannin gefen karatu. So, kamar da kika faɗa, computer science ba asali ba iya ba abin da kike so ki ba kenan. Kuma na ga yanzu kina yin masters a fannin computer science, in fact masters guda biyu ma, based on profile ɗinki. Shin mene ja interest ɗinki har kika ga computer science fanni ne da ake ci gaba a kai?
Saboda daga baya har aiki na zo na samu da wannan karatun nawa, so sai na ga shi karatu ne da dole sai kana updating kanka. Kullum sabon abu yana sake fitowa, so in baka updating kanka za a wuce ka a barka a zamanin baya, bara a yi da kai ma. So gaskiya shine abin da ya ƙara jan hankali na, na ga in furthering karatu a kai. So daga nan kuma dalilin rubutu sai hankali na ya koma kan psychology, saboda sai da ilimin psychology zaka fahimci mutane da kyau, ka fahimci characters da kyau. To wannan ya sa na koma ina psychology kuma. Har yanzu na ma kammala masters ina a psychology din, alhamdulillah.
Saboda yanayin fannin aikin kenan.
Eh?
Nace saboda yanayin fannin aikin kenan.
Yes, eh.
So wani abin da na noticing ni ma kasancewa da computer science background din nake. So wanda suka karanta computer science da psychology ko philosophy, musamman ma da ake abubuwan AI, za ga dalilin sun fi karkata ta gefen koya kwamfuta irin wannan ilimin mukan. Ke akwai lokacin da wannan abun ya ɗau interest ɗinki na ga ya kamata, kika ga ya kamata beyond hulɗa da yake da mu'amala da mutane, ya kamata gefen kwamfuta ma shi kin ba da gudunmawa a wannan gefen psychology kenan?
A gaskiya ya tsaya ne kawai a iya abin da aiki ya buƙata. Don ni gaskiya asali na bana son aikin gwamnati. To amma duk abin da Allah ya tsara maka a rayuwanka zai taho maka, to in ya taho sai ka karɓe shi kuma sai ka gode wa Allah akai. To alhamdulillah. In ba haka ba gaskiya ba wai zan ce maka fannin rubutun nawa ya fi min ƙarfi akan fannin kwamfutar nawa. Yawwa.
Na ga kina hulɗa da mata ko in ce ma'aurata, wato ta gefen marriage counseling. Ban san yadda zan fassara marriage counseling da Hausa ba.
Ba da shawarwari ga ma'aurata.
Yau, ba da shawarwari ga ma'aurata. Shin menene ya karkata tunaninki har kika ga wuri ne da ya kamata ki ba da gudunmawa?
Kamar yadda na ce, wasu abubuwan sukan zo su samu mutum a inda kake, sai tsarin rayuwa sai zo ya same ka. To haka counseling ya same ni. Ka san marubuta ana mana kallon masana akan harkan aure. Yawanci za ga mata tana da matsala, to za ta kira marubuciya ta ce ita ga damuwanta, ya za ta yi, ko kuma ga halin da take ciki, me ya kamata ta yi. To ina zaman zamana, daga ganin ina rubutu aka fara min waya. To Malama Aziza, da Allah kaza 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 nan. To wata ran dai sai in ba su shawara iya daidai ilimi na. Wata ran kuma in ce musu to zan tambaya musu malamai. Wata ran in ce to bari dai in tambaya, sai in tambayi mai gidana me ya kamata mace ta yi kaza kaza kaza. To haka haka kuma na taso gaskiya mahaifiyata na ga mutane da dama kaman magnet ce ita ga mutane, solving problem mutane, haka ga suna yawan zuwa gunta neman shawarwari. To sai na ce to ba matsala dan mutum ya tambaye ni shawara, in dai zan iya taimakawa zan iya bayarwa. To da haka da haka dai eventually sai na ce to abin nan kan tunda ana yawan samu na akai, me zai hana in mai da shi abu mai muhimmanci da zan koya nima? Daga nan na fara kakkaranta littattafai kan aure da psychology da sauransu. Har Allah ya sa dai na fara professionally, na zama marriage counselor. Na yi wannan certificate in Islamic psychology and counseling. Yanzu kamar yadda na gaya maka na yi masters ma a kai. So da haka da haka.
So amma shin wannan fannin marriage counseling din, wato ba da shawari ga ma'aurata, iya masu aure ke ba ko kuma har misali wanda suke shirin yin aure?
Wanda suke shirin aure, wanda auren ya ƙi daɗi, kawai rabuwa suke so. Su wata za ta zo ta ce miki ta burinta kawai a kashe auren ne. To ba zan kashe musu aure ba, amma kuma zaka ga da yawa akwai masu irin zuwa wannan. So akwai kuma masu kawai suna so su yi upgrading zaman auren ne ya zama ana samun ƙarin fahimtar juna da zaman lafiya. Ba wai dan akwai matsala cikin auren ba. A'a, dan kawai a ƙara auren armashi. Zaka ga mutane suna approaching ɗinmu da irin waɗannan duka. So.
Amma experience ɗinki, sannan kuma a alƙaryar mu na nan wurin, shin wane abubuwa ne kika ga sun fi yawa, ko in ce sun fi gama gari a wurin matsaloli kenan da ake samu a zamantakewar yau da kullum tsakanin ma'aurata?
Eh, gaskiya ana samun matsalan compatibility wanda yana zuwa ne Dacewa, ba a dacewa yawanci.
Dacewa kenan ko?
Rayuwa ne, ke kin yi faking life ɗinki, ki nuna ke kaza ce, sai kika yi attracting irin mutumin da shi kuma kazan yake nema. Sai an zo an yi aure sai ku fahimci fa shi fa ba haka kike ba ashe. Shi sai ya fahimci haka, ke kuma sai ki gane fa cewa ashe da baki faking ba watakila da ba shi zaki samu ba. So wannan rashin tsayawa a fahimci ni wane ne, wa ya kamata na aura, haka kai wane ne, wa ya kamata ka aura, shi ne babban musabbabin gaskiya rashin dacewa a zaman aure yanzu. Wani da ƙarya ake yi, wani kuma a cikin rashin sani don ƙoƙarin burgewa. Yau wani don ƙoƙarin burgewa ne zai ɗan karkace da nuna shi kaza ne, to sai fa an shiga fa sai abun fa ya ƙi ba da kala.
Ba haka bane abubuwa.
Yau wato.
Amma banda wannan, kaman wani ƙarin abubuwa ne kuma misali?
Eh, ana samun Eh, ana samun interference.
Misali guda biyu haka.
Interference in na ce kaman katsalandan na mutane da suke wajen auren, wanda ba su suke zaune cikin auren ba, amma wai su za su ba ku yanda za ku gudanar da zaman auren ku. To kaga ana samun wannan matsalan, ana samun matsalan comparison. Wannan ta ga ita ƙawayenta ko kuma cousins ɗinta ko ƴan uwanta ba haka suke rayuwa a gidajensu ba, ta ce ita lalle irin rayuwa ita take so ta yi a gidan miji. Haka shi ma miji ya ga ai haka abokansa suke tafiyar da gidajensu. To shi ma wai lalle shi ma gidansa sai ya tafi haka, yana manta cewa shi mutum ne daban da abokinsa. Haka matar da ya aura daban ce da matar abokinsa. So sai ya tsaya ya fuskanci su biyun su suwaye ne, sannan sai su tsara yadda za su tafi da nasu gidajen, ba wai su kwafi na wasu ba. To duk wa'annan gaskiya yana ƙara contributing a rashin zaman lafiya a aurarrakinmu na yanzu.
Na gane. So, kamar da na faɗa da za mu wuce zuwa muna dawowa baya kasancewan yanayi na profile ɗinki. So nan sake kuma ta wurin rubuce-rubuce. So na ga littafanki, kaso da yawa a cikinsu da Hausa aka rubuta su. Shin me yasa, duk da ma ni na san a Biladum ke Bahaushiya ne? Shin me yasa kika fi ba da ƙarfi ta gefen rubuta littattafai na Hausa?
Saboda gaskiya yadda ka faɗa, a arewa muke. So immediate environment ina, mutanen da suke karance-karancen littafi a kusa da ni, da culture da nake gani, da matsalolin da nake gani, da taimakon da nake ga zan iya bayarwa, duka wa al'adu ne na malam Bahaushe. So saƙon zai fi isa idan misali Aka isar da shi da Hausan. Saboda duk masu karatun Hausa to zai amfane su. Kuma gaskiya around me masu karatun Hausan sun fi yawa. Shi yasa sai na zaɓi in rinƙa rubutu da Hausa. Wanda har sai ma 2012 sannan na fara rubutun Turanci. Yawwa.
To amma ɗaya daga cikin abin da na lura da shi, ba wai wurin wallafa littattafai. So ba wai iya dandali na inda Hausawa suke karanta littafi ke wallafa littattafai ba. Dan ni da na tashi na duba littafin ki, na ga littafin ki a Amazon Kindle Direct Publishing, wato wurin wallafa littafi na Amazon kenan. Shin kina da readers wanda ba 'yan Najeriya ba ne ma kaɗai?
Tabbas ina da readers a UK, ina da su a US, India, Pakistan, Indonesia, duk akwai readers ina a can. So wasu sai kaga idan baka saka kaman ko ebooks a KDP ba, zai zama suna samun matsala gurin samun access to littafin. Like daga baya ne ma na samu wasu bookstores haka da suke iya shipping worldwide. To kuɗin shipping shi ma wani aiki, amma dai mai son karanta zaka ga a hakan zai saya sai a aika masa. To wanda kuma ba za su iya su yi order a kai musu physical copy ba, shine sai kaga na saka a Amazon. To mutum zai iya samu a nan.
Yanzu ma da mai da mu ba. So ɗazu kamar na tambaye ki yadda aka kika fara rubuta littafi. So ɗaya da sabon da nake so na sani, shin yaya aka yi kika san ma ana shi rubutu wannan? Shin tun daga farawan kin san cewa rubutu hanya ne da ake iya cin abinci a kan shi, ko kuma kawai dai kin fara ne saboda kina da interest a kai?
Eh to, na fara gaskiya saboda ina son like isar da saƙo. Saboda ko shekaran jiya ina duba wasu notes ina haka da suka wuce, sai na ga akwai wani littafi da na rubuta hakan nan, irin kaman guideline haka na yadda mace za ta gudanar da gidanta, and da na duba date din, I was shocked to find out that I was 16 lokacin, shekara na 16 na rubuta wannan ma guidelines din. So tun daɗi na kawai ina da passion in ga relationship suna gudana yadda ya kamata. So gaskiya wannan ya zama min kaman abin da ya ta ingiza ni, ya shajja'a ni ga in yi rubuce-rubucen da na yi a lokacin. So.
To amma da kika fara rubuce-rubucen, duk da ma kin ce mun ke da ƙawarki kuka wallafa littafi.
Ba mu wallafa, mun fara rubuta dai tare.
Oh, kun fara rubuta.
Amma ba mu wallafa wancan ba.
Yau kun fara rubuta. Shin a wani mataki ne ke gane cewa zan iya wallafa wannan littafin, wato a yi printing ɗin shi har ki iya sayar da shi a shaguna? Sannan kuma da wanne kika fara? Kin fara da ba wa mutane da suke son karantawa online ne ko kuma offline kika fara?
Tab, ai lokacin da na fara rubutu ba wani online. Ba online readers ma, ba online writers. 2005, 2004 na fara wannan experimental rubutu, amma 2006 na buga littafi ya fito a takarda. So lokacin a paper da takarda za ka rubuta, ka bayar, su kuma su yi typesetting. In aka yi typesetting sannan sai a zo a yi printing littafi. Daga baya ina da kwamfuta na lokacin. So daga baya sai in yi typing, sai in sa a CD-ROM, in aika ta tasha a kai wa publishers. To daga baya ne ma fa muka san ma a tura ta email. Da ko email din babu, a CD-ROM ne ko flash disk. Za ka saka ka yi burning, sannan sai ka aika. In akwai mistakes su yi editing su abin da suka gani a idonsu. So ba za ma ka ga edited version da aka yi ba. Kai kam sai in takarda ya fito, duk mistake ɗin da ka gani a ciki ka gani. Wata ran har kai kuka saboda akwai abin da ba kai ba context ɗin da kake nufi a kai ba kenan, amma kuma an canza maka ma'anansa, bayan da ka iya haka littafi yanda ya zo haka zaka karɓe shi.
An canza mai ma'ana.
So daga baya da ke akwai email correspondence, in kai rubutu ka tura suka yi editing, za su dawo maka da shi kai ma ta email, sai ka duba yayi yayi, eh, sai ka ce to ai printing. To kaga a hankali a hankali duk aka samu wannan cigaban. Ina ga sai shekara, ina ga ai sai 2014 ma na fara rubutu online. Nan da Wattpad lokacin, da Wattpad lokacin na fara ganin yan wajen nan suna ta yi a kai. Na ce to ma ai za mu iya ɗaura namu. Na fara ɗaura wanda already na yi publishing a takarda. Sai na ina da soft copies ɗinsu, sai na ɗaura su a hankali a hankali, chapter by chapter, ya fara samun karɓuwa dai, har daga baya aka yi wasu sabbin rubutun kuma dai wanda ba a buge suke a takarda ba.
Na gane. Amma shin wane irin Ƙalubale kika samu lokacin da kika fara rubutun littafi? Saboda za a iya cewa a nan wurin
A cikin duhun kai.
Ba iya duhun kai ba.
aka fara.
Ba wai sana'a ba ne da is common among mutanen mu.
Haka ne. Gaskiya kaga lokacin yadda na gaya maka, kana gari ne daban, masu buga maka littafi na gari daban, baka taba ganin su ba, sannan baka taba ganin wanda za a ba wa su sayar maka da littafi ba.
Na fannin rubutu ma kenan.
A fannin rubutu. So in ka aikan nan da kuɗinka da littafin da komai, kawai kuna hannun Allah ne, sai yadda kuka ga outcome ɗin abin. So gaskiya mun samu challenge cinye kuɗi. Sai vendor ya karɓi takardunka a gun publisher, ba za a ƙara jin labarinsa ba, sai ku ji labari a ya tafi garin su gona bai dawo ba, a'a ya gudu ba a san inda yake ba. Kawai da farkon nan kan kusan zan ce maka littattafai huɗu zuwa biyar da na yi na farko, duk ba zan ce maka me na yi da kuɗin ba, sun tafi, sun tafi har abada. Akwai lokacin da kusan 600,000 kuɗi na suka tafi. That was 2012, 600,000 kaf. Yanzu in za a mai da kuɗin zai ga wajen miliyan 6 ko 7. Haka sun tafi, sun tafi, har yau babu waɗanda aka yi wa distributing books ɗin, duk sun watse, ba wanda ya dawo da kuɗin. To amma kuma da ke kana son abun, baka daddara ba, in ka dan sake samun wasu kuɗaɗe ka ƙara tara, ka tara, sai ka ce zaka buga littafi, ka ƙara rubuta wani, ka ƙara aika. Amma daga baya gaskiya alhamdulillah na zo na samu masu amana, akwai wanda kuma suka ƙara encouraging ina da naga suna dawo maka da returns. To dan akwai publisher na a Zaria, ina ga mun yi shekara 12 muna aiki, ban taba ganin shi ba, bai taba gani na ba. Ina ga sau ɗaya ya ga mai gidana lokacin ya bi ya karɓa min wasu saƙonni, sai dai mu yi corresponding ta email da waya, sannan kuma a aiko min kayana ta tasha.
Na gane.
Yauwa.
Wannan fannin rubutu kenan.
Eh, a fannin rubutu.
Shin ta fannin gida fa da kuma alƙaryar ki, misali cikin community kenan? Akwai wasu ƙalubale da kika samu na misali wasu ba su fahimci yanayin rubutun ba ko wani abu?
Kai, gaskiya ban taɓa samu ba a community kam. Kowa murna ma yake yi in ya ji ga abin da kake yi wurin taimakon al'ummanka. Kowa za ka ga yana farin ciki, ah, wannan terawan mu su ce, ah, bateriya ce fa ta yi wannan kaza kaza, su ta murna suna jin daɗi. Irin wasu kuma ma har za su zo maka da nasu damuwan su ce, to da Allah tunda kina rubutu watakila kin taɓa cin karo da kaza, ya za mu yi da kaza da kaza? Za ga ana turo min yara in za su yi aure in ba su shawarwari yadda za su yi da sauransu. Gaskiya alhamdulillah ta wannan bangaren.
Kamar yanzu littafin ki Zubar Kwalla. Shin ta ina labarin ya fito, me ya ingiza ki kuma me kika gani?
Eh, to akwai wata makwabciyata da muna hira da ita haka, sai take ban labarin ai ta taso a wahale, kuma yar uwarta ce amma ta girmar da ita. To wannan kawai maganan da muka yi da ita, sai na ce to fa akwai irin tafa da yawa, ga su nan yan uwansu ne suka girmar da su, babansu ya rasu, sai a ce za a raba ku, yaya ya ɗau wannan, adda ta ɗau wannan, haka haka. To ita haka aka musu a gidansu, amma kuma ta sha azaba a hannun mariƙar tata. To dalilin da kawai labarin ya zo min kenan. Daga nan haka sauran ideas din sai suka ta building. To bayan ta gama shan wahalan, yaya rayuwanta? To sai ka ƙara a gaba, haka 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 ka ta building da har labari ya kammalu.
Na gane.
A ga ko za a samu mafita, ko ita in ta samu kanta a wannan situation din, yaya ita za ta yi tunda ta sha wahala da ita, to za ta canza narrative din, za ta zama mai kirki in ta samu kanta a wannan halin. To haka dai labarin Zubar Kwalla kenan.
So wasu za su ce fannin rubutu musamman online kamar ba wuri bane da mutum har zai iya samun kuɗi. Shin yana iya yiwuwa mutum har ya fara rubutu online har yana samun kuɗin shiga kuma?
Sosai. Saboda kusan ma ya fi advantage in samun kuɗi akan wanda zaka buga. Kai dai in ka buga, advantage ɗinka shine you are considered a published author. Kai mawallafi ne ko mawallafiya. Amma in baka fitar in print ba, to kai ba a in publishing world ba a ɗaukan ka cewa ka buga littafi. So online kuma zunzurutu komai kusan za a ce ana samun 80% riba ne. 20% din za a ce a bashi ya tafi a marketing da sa data da waye da waye.
Platform fees.
Yawwa. Yawwa, in ba haka ba gaskiya ya fi ma riba yin rubutu online. Kawai dai labarin ka shi zai sai da kanka da kanshi. Yanda ka tsara labari ya samu suna gun al'umma, wannan ta ce kai na karanta labari kaza, wannan ma ya ce ya karanta kaza, to su za su taya ka yaɗawa ma. In labarin ka ya daɗi, su mutane za su taya ka yaɗawa. Kamar Bugaje series da na yi.
Lokacin da na fara rubuta, kaman zan yi, kaman ba zan yi ba. To a kan shi shi kadai, collectively na samu wajen 3 million reads a Wattpad. Ina san wa'annan mutanen?
Ina.
Akalla ban san su ba saboda, amma suna, wannan ya ce na karanta kaza, wannan ya ce ai students ne a makaranta sun haɗu su yi hira wa haka, wannan ya ji. So online ya fi saurin ma tafiya akan print.
Eh, na
Amma shi kuma print in kai an fi daraja ka a matsayin marubuci.
Eh, na gane.
Eh.
Eh, kamar da yake bani na fannin online ɗin na, shin kuma masu karanta wannan littafan Hausawa ne yan uwanmu ko kuma wasu ne Turawa? Duk da dai na san kin haɗa guda biyu.
Eh, gaskiya Hausawan mu sun fi yawa. Don based on stats ina da nake da shi, 'yan Katsina, 'yan Kaduna, 'yan Kano sun fi karanta littattafai na ma akan 'yan Gombe. So Hausawan mu gaskiya sun fi yawa. In kuma za a ce hada na Turancin a ciki, to nan ma dai still audience ɗin Hausawa mu ne, saboda ni Arewa themed rubutu nake yi. Ba Turawa nake sa as characters ɗin littafi na ba. Hadiza ne da Muhammadu. To, so yauwa, an fi samun makaranta Hausawa, duk da dai 'yan kudu ma suna karanta. Yanzu kamar wannan A Sack Full of Wishes da na yin nan. 'Yan kudu sosai ya karɓi a su, Larabawa waye, akwai wanda sun je convention na marubuta a Dubai. Wata Balarabiya, she picked up the book, ta ce tana so ta fassara shi zuwa Larabci saboda saƙon da labarin ya kai.
Masha Allah.
So da sauransu, irin a US da sauransu, duk zaka ga labari ya isa saboda wani culture ne daban, saɓanin yadda suka san ake faɗin Arewa ko ake faɗin Najeriya gaba ɗaya ma, saboda an ce musu ai Afirka kaza, Afirka kaza, amma sai sun ta cikin littattafanmu ne suke fahimtar, oh, ashe a can ma akwai kaza, ashe ana kaza ma a can. Shi yasa to yana da amfani da Turancin ma, saboda ka wayar da duniya da kansu su ma akan al'amarin da yake faruwa kuma a ɓangaren ku.
Na gane.
Yawwa.
To, ɗaya daga cikin da ƙalubalen da na san marubuta suke fama da shi, musamman wanda suke rubutu online, shine gefen piracy, wato wanda suke iya ɗaukar littafin su sannan su je su yi ta tura mutane, ko kuma wasu kan ma har suna going to the extent that za su ɗau littafin ka ne kai ka rubuta, kai kake Da yawwa, su canza mai suna sannan kuma su wannan.
su canza suna. Sosai.
Shin kin samu irin wannan ƙalubalen a rubutunki online?
Gaskiya na taɓa samu. Na taɓa samu littafi na na girke-girke da na yi. Akwai wata wacce ta je ma tana reselling. Ta canza sunan, ta sa sunanta, ta ce ita ce mai littafin, ta rinka sayarwa mutane. Sai wata da ta san ta sayi littafin a guna. Kwatsam sai tana group ɗin. Sai ta turo min ta ce ga fa wata kaza kaza tana sai da littafin ki a matsayin ita ta yi. Na ce ni ban ƙi ma ta sayar, ban san ta sayar ba, amma ta ce ita ta yin shi ya ɓata min rai. Aka turo min namban ta, na ce to ta jirayi sammaci saboda zan haɗa ta da lauyoyi na. Ta rinka ba da haƙuri a haƙura. Na ce to ta kulle group, ta yi deleting.
War group ta yi ƙirƙira.
A group ta yi tana sayarwa a ciki. Ita kuma da ikon Allah, Allah ya bata jama'a lokacin, ta ma fi ni jama'a, ta tara mutane tana sayar musu.
Subhanallah.
So alhamdulillah dai, amma dai ta yadda ta cire, amma dai na samu wannan experience ɗin kan tabbas, banda kuma wa'anda ma kana zaune ma, wannan littafi na A Trail of Dreams ya fito da wata da sati 6, wata ta yi download, ta yi scanning ɗin shi as PDF, ta challa shi for free wa mutane. Ni kuma na sha wahala, na sa kuɗi, na yi printing, na yi waye, kana distributing sai ka ji shiru kawai, ciniki ya tsaya, sun samu free.
Subhanallah.
To ana samun wannan sosai sosai, ba kaɗan ba.
Tambaya na na gaba shine, wani irin kurakurai ke ga marubuta suke yi wanda a matsayinki na ƙwararriya za ki ba su shawarin su yi ƙoƙari su yi avoiding ɗin shi?
Eh to, mistake na farko gaskiya shine bin yarima a sha kiɗa. In mutum ya fara rubutu yana yin mistake in wai irin tsarin da ya ga wasu marubuta suna bi shi ma wannan zai kwafa. Yawanci sai kaga ba originality a ayyukan.
Ba voice.
Ba voice. Kana fara karanta sai kaga kamar ka taɓa karanta labarin nan dai, duk an kwafi juna to. Ba a tsayawa a tunanin to me topic ɗin da ba a yi covering ba, duk da kowane idea ka ɗauka wani a duniya ya taɓa tunanin idea kafin kai.
Sosai ma.
Amma kai yanda zaka bashi aron muryarka ya samu ya shiga cikin al'umma, kai ma ka solving wani problem. To gaskiya ana da wannan matsalar rashin, ban san ko lalaci ba ne ko gudun yin research ne ko meye ne yake hana mu, amma dai muna da wannan kawai idan an ɗau topic ɗaya aka nace masa aka kowa sai ya yi labari irin wannan.
Kamar wani irin topic kenan?
Wannan irin boy meets girl ɗin nan, saurayi da budurwa, an yi aure, shikenan, an ta soyayya, an yi a kai za mu kare. Akwai topics masu muhimmanci sosai wanda za a ba da hankali a kai, wanda suke damun al'umma a yanzu.
Sosai ma.
To, wanda mutane da za su mai da hankali a kai, gaskiya za a samu diversity sosai, za a samu ƙarin makarantan ma, za a ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ba wai kawai kowa in ya tashi irin abu ɗaya kawai zai ta kawo al'umma ba. To, sannan kuma akwai wanda suke tunanin ai in ban wallafa littafi ba, ni ba marubuciya ba ce. To, in kullum za ka rinka wannan tunanin, to ba za ka taɓa ci gaba ba. In kika fara rubutun nan, kin sa alƙalamin kika takarda ko kuma kin fara typing a wayanki ko kwamfuta, to kawai ki kira kanki marubuciya, kanki tsaye, saboda ke marubuciya ce. Ki rubuta saƙon da zaki isar, ki tura. A haka a hankali ake koya. In kowa ya ce wai yau sai ya zama expert sannan zai fara, ba wanda zai yi komai. Da koyo akan iya. Da kaɗan da kaɗan ɗin nan dai fara, ana ɗan miki gyara. In ya so kar ki sa kuɗi, ki ta bayarwa free, ana ta baki feedback har abinkin ya zama season, sai ki fara sayarwa ɗin in kina so. Amma batun an fara an bari, ai na fara rubutu shekara 10 baya, yanzu kan ma ban san me ba. Ɗauki littafin, polish it and work on it. Zai fito. Kowa ba daga expert ya fara ba. To, akwai wa'annan mistakes ɗin da mutum yake gani, da kuma dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba.
Shin wani irin tsokaci za ki yi ko kuma shawari za ki ba wa marubuta da suke rubutu a irin fannin TikTok? Ni dai a matsayina na mai amfani da social media, wata ran ina yawo a cikin wannan social media za ki ci karo da wasu littattafai da a hakikanin gaskiya sun saba al'adunmu da culture mu. Wato wasu za ki ga suna rubuta littattafai irin na batsa da sauran abubuwa. Shin wane irin shawari za ki ba wa masu irin wannan rubutun? Sannan kuma wane irin rashin, ya zan ce ne, wane irin matsala zai iya jawo musu nan gaba da kuma al'ummansu?
Eh, to ka san yawanci yadda na faɗa maka, akwai wannan rashin originality ɗin. Wasu suna ganin ai abin da ya fi tafiya kenan. In muka yi kaza, in muka rubuta kaza, an fi saya, ai an fi son irin wannan labarin, sai a tattaru a hau kai a ta yi. To yanzu ni da kake faɗan ma ana labari a TikTok, ban ma san ana labarai a TikTok ba. To amma akwai sunan shi, wannan adabin bariki ake kiran shi. A adabance yana da suna, yana da category.
Adabin bariki.
Eh, adabin bariki ake kiran wannan rubutun. To amma in duk abin da za ka yi a rayuwar nan, musamman mu 'yan arewa da principles mu are mostly guided da addini. Sai ka duba addininka na Musulunci me yace, addininka na Kiristanci me yace, duka ka duba. Ka duba duk abin da za ka yi ya saba wa values ɗinka na addini, to kar ka kuskura ka yi crossing. Ni ina faɗa, duk labarin da zan rubuta ba zan iya karanta gaban mamana da babana ba, is not worth in rubuta. Ko kuma labarin da zan ji kunyan 'yata ta ɗaga ta karanta, to ba layi na bane. Sai ka zauna ka duba, in ka mutu ka bar wani abu, me ka bar wa kanka? Yau in za a rinka lissafo maka ayyukanka a cikin kabari kana kwance, za ka zama kana proud da cewa ka yi sanadiyar lalacewan wani ko wata a doron ƙasa? Duk zai ta tafiya a kanka, zunubin yana ta binka. Duk abin da za a yi a ce ka mutu ka bar baya, to ya bar ya zama legacy ne mai kyau. ba barna ba.
Musamman fannin rubutu ma da
Musamman rubutu, ink ne yana nan, an zai a adane, yana nan zai ta yawo. Zai daɗe kafin last batch ɗin wai a ce wai ya ɓata ɓat, an daina samun shi a duniya, sai ya daɗe, ka kwashi rabonka kafin nan.
A yana gama ba zai yi ba.
A ce wai yayi going extinct ma misali.
A gani.
To a ce ma yayi going extinct, a social media yayi crashing, a an yi bani a da sauransu, amma probability yayi going on is higher than a ce ya gushe din. Saboda haka sai mu rinka duba komai za mu yi, mu rinka duba values ɗinmu. Ya zama kana da standard, kana da value duk abin da za ka yi.
To a matsayinki na marubuciya da kuma wanda ta kware a fannin kwamfuta, kin san cewa zuwan artificial intelligence, AI kenan, ya kawo kalubale da dama ga masu sana'o'i, musamman marubuta. Saboda a zamanin da dai zaka zauna ne paper da biro ka rubutu. A halin yanzu kuma hakan yana yin wa ba wai yana yin wahala ba.
prompt engineering.
Yawwa, prompt engineering, kawai wani zai buɗe AI tool ne sannan ya generate littafi. Shin wane irin kalubale ke ga abubuwan nan ya kawo wa marubuta? Sannan kuma Ke a matsayinki na marubuciya, shin kin yi adopting amfani da wayannan kayan aikin ko kuma har yanzu?
tools ɗin Eh, gaskiya na yi adopting saboda akwai ɓangarori da dama da AI za su taimaka wa marubuci su sauƙaƙa masa aikinsa. Akwai kuma ɓangarorin da in aka yi wasa AI zai sace creativity mu. Yanda ka faɗa, wani kawai zai bada Yauwa, zurfin tunani zai zama kaifin tunaninka ya ragu, kawai ka yi sakankance kawai mashin ne in ka zuba masa.
Zurfin tunani kenan. Da ƙirƙira da basira.
To prompt ɗin ma in baka iya ba sai ya baka hauka.
Sosai ma.
Yau sai ya baka wani generic abu wanda kowa ya irin shi yake rubuta, ko kuma ya kamo nan ya kamo can a online ya haɗa maka, ya ce maka gashi kai maka naka ne story ka ne.
Da shi Pattern yake ganewa.
Wanda yanzu ma haka akwai battle da ake yi online ga batun cewa piracy ne stories da AI suke generating, ya zama piracy saboda ya bincino a can ne ya bincino a can.
Sosai ma.
So ana tantaman wannan yanzu haka a duniyar marubuta. So akwai, kamar yadda na faɗa, akwai ɓangarorin da AI zai taimaka, kaman kana outlining story, daga fara outlining zaka iya rubuta mishi, "Okay, ga idea kana da shi na story kaza, kana son chapter ne kaza kaza kaza," ya kaman generating maka chapter names ko kuma me, duk zai taimaka maka akan wannan. Bangaren editing, zaka iya ka gama rubutu ka ce masa, "Okay, to ya duba maka ya yi flow din labarin nan." So zai iya ce maka, "A'a, nan tafiyar labarin yana tafiya a hawainiya hawainiya, a'a, nan yana yayi sauri da yawa, dan gyara, a'a, maybe in ka ƙara kaza zai." To zaka iya polishing story ka da AI.
Na gane.
Wannan is good, zai taimaka maka, kuma in baka yi ba ma wasu za su yi, kuma labarin su zai fi zama polished. Amma abin kula shine kar ka kuskura ya sace maka murya, saboda na taɓa experiment, akwai wasu chapters in wasu littafi na na rubuta da kaina, sai na saka masa chapter littafin nawa, sai na ce masa to ya min generating subsequent chapters din, ga outline din chapter na bashi, ga idea da nake so. Wallahi kana zuwa ƙarshen chapter da ni na yi da kaina, kana fara next chapter zaka ji muryan ya bambanta. So duk wanda ya karanta labarin zai san kai ba muryanka bane.
Na gane.
Yau wato Akwai wannan.
Ta fannin kalubale fa da ya kawo muku a matsayin ku na marubuta. Shin wane irin abubuwa ne kuke fama da shi zuwan AI tool wanda ya zo ya gurɓata misali a fannin wannan space ɗin?
Eh to, kawai dai on a personal level ne, kai as a person. Amma wanda ba marubuci ba zai iya tashi ya yi rubutu ya ce ya rubuta labari, wannan kuma ruwansa, sunansa ne. Amma kai as a person dole sai ka tsaya sosai kar ya corrupting morals ɗinka. Yau kar ya
Na abin da sa ne wannan tambayan saboda kwanaki na ga ana ta yin online classes na cewa ga yanda ake shiga wannan mawallafar littafin a rubuta littafi a saka a jiki. To ya nake ga mutane wanda ba ma marubuta ba ne kawai suna zuwa su yi amfani da AI tool su yi generating littafi.
Sosai, za ka ga abubuwan bogi za ka ga sun yawaita yanzu.
Sai su kai shi wurin publishing house.
Za ka ga kawai kowa yanzu information yau sai ka yi taka tsantsan kafin ka yi consuming duk wani abin da za ka yi consuming ta ɓangaren wanda ya bata, zai bata wa marubuta da yawa suna. In aka karanta littafin za a fara doubting, ah to wannan ma ko dai AI din ne.
Eh, na gane. Wanda ina ga shi ne muhimmancin mutum ya kasance yana da voice kamar yadda kika yi bayani kenan. Eh, na gane, na fahimta. Eh, ba na sake dawowa baya ta gefen lamarin auratayya, ko in ce zamantakewa na aure. Shin a ganinki debate ɗin da ake yi misali a arewa, ba ma arewa ba, Najeriya in general, kusan kullum tattaunawan isaran wannan wurin. Sannan kuma ni ina ga ke kina ɗaya daga cikin perfect mutanen da za a tambaya, kasancewan kin haɗa career da kuma aure at the same time. Shi a ganin ki ta yaya mace wanda suke zaman aure za ta iya balancing aiki da kuma zamantakewa na aure?
To. In na fahimce ka, na fahimce yadda kake nufi balance, amma batun balance ba balance. Dole ka ɗau priority.
Dole ɗaya rinjayi ɗaya.
Dole ɗaya ya rinjayi ɗaya, dole ka sa wa zuciyanka, okay, primary assignment ɗinka a duniya kaza ne, ba kaza ba. Me Allah zai tambaye ni akai, aiki ko aure? Aure. So dole shi zai zama priority ka. So yanda za ka samu ka yi fitting in sauran abubuwa kuma shine sai ya zama around aurenka za ka yi fitting duk wani abu da zai zo baya. You have to be effective a ɓangaren time management. Sai ka tsara lokacinka da kyau, ka zama productive. Duk abin da za ka yi na shiririta dole ya kau daga cikin tsarin lokacinka.
To in mace tana haka gaskiya a cikin gidanta, kuma ta samu support ɗin mai gida, ina faɗa mata, duk abin da zaki, kar ki yadda ki fara mijinki baya supporting, saboda da gangan ma zai rusa miki abin. Zai ƙi ya baki haɗin kai ko gudumawa, ko kuma ko lokaci ne ma zai iya taimakon ki kan wani abin da yara, ko kuma ya ɗaga miki kafa kan wani abu, amma in baya supporting abin da ke, wallahi da gangan zai ƙi yi. So kullum ina faɗa, in zaki fara abu, be on the same page da mijinki. Zauna ki gaya mishi muhimmancin abin da zaki fara, ya fahimta, ya baki goyon bayansa, sannan sai ki fara. Ko za ki shekara 10 yana kina bashi idea, yana cewa baya son wannan idea, haƙura da wannan idea, ya fi miki alkhairi. Ki yi wanda yake so, saboda inda support ɗin shi abubuwa za su tafi miki yanda ya kamata. Wata yara ma za ki tafi ki bar mishi, kuma zai zauna lafiya cikin daɗin rai, ya miki abin da ya kamata da ke za ki zo ki yi a cikin gidanki. Ki je ki yi abin da za ki yi, ki dawo, kuma za ki ga productivity ki a wancan sana'an da kike ko aiki da kike yi yafi yawa, saboda hankalinki a kwance, baki da tashin hankali a gida. Amma batun wai a ce miki wai ki ɗauki priority business ɗinki as a priority, wallahi kuncin zaman aurenki sai ya hana ki bada output mai kyau a can ɗaya ɓangaren. Shine wannan sunna ce ta rayuwa. So kullum abin da nake faɗa kenan, ba balance, you have to prioritize. Ko a zuciyanki ki sa wa ranki, wannan abun fa shi ya fi min muhimmanci, amma wannan ma kuma ya zama dole. To in ya zama dole, ya za a yi a ɗan seseta? Sai ki ba wa kanki, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan yi kaza. Haka zan nemi taimakon mutane, zan yi delegating abin da bai zama dole ni zan yi ba, zan yi delegating da sauransu haka.
Amma kin san wasu za su ce wasu mazan sukan dukufar da mata, musamman a gefen fannin aure, tunda a arewa muke. Matsakani da Allah, hakan yana faruwa.
Yana faruwa tabbas.
Saboda akwai wanda su a nasu tunanin idan mace tana da abin da za ta dogara da kanta,
Za ta fi ƙarfin shi.
za ta fi ƙarfin su a cikin gida.
Eh, shine maganar da muka dawo na ce maka matsalan compatibility shine matsalar mu na, saboda tun farko zaki yi aure, idan mindset ɗinki, tunaninki ɗaya da mijinki, a gaba ba za ki zo ki samu wannan matsalan ba. Babu yanda za a yi kina da idean, misali za ki je ki aiki ko za ki yi sana'a, ya zama ke normal ne a gunki, ki zo ki auri wanda shi ba normal ba ne a gunshi, saboda tun kan ku yi aure ya kamata kun yi discussing, kin fahimci shi me tsarinsa. In kin ga ba irin tsarin shi ki yake da shi ba, to dama to guda ce ba, sai ku haƙura da juna. Shi yasa ake neman aure. Ba kawai dan aje a ta "I love you, I miss you" ba ne, me kika ci, a'a, ba wannan ba ne hira. Zance ne na rayuwa, me mafitan ku. Kuma ba za ka san haka ba dama, bai kamata ma ki fara ma neman miji ba, ko kuma ka fara neman mata, sai kai ka san kanka, ke ma kin san kanki. Dole kuna da vision na rayuwanku, ina na dosa.
Mataki na farko kenan.
Eh, ina na dosa. Sai kun samu wannan vision din, kin san kanki, sannan to in ya zo sai ki gane, okay, yayi matching da abin da nake so wa kaina. Haka kai ma in ka zo, ta yi matching da abin da nake so a matsayin matata. Sannan kuma akwai insecurity da kake cewa wasu mazan suna daƙufe matansu, ba tsoron shine in tafi ni fa, insecurity ne ai. In kai ka san kai namiji ne, ka isa da gidanka, wallahi ba za ka ji tsoron matarka ko shugaban ƙasa za ta zama ba.
Sosai ma.
Eh, saboda ka san za ta bi ka. Kuma ai rashin adalci ne, misali in kana mata adalci, za ta maka adalci. Duk da ana samun akasi, a samu mata su ma hatsabibai. Yau ana samun wata ta samu miji na ƙwarai, amma ita kuma gaskiya kan ba daɗi. Yauwa, to amma in dai mace ta gari ka aura, wallahi in ka mata adalci, za ta maka adalci. In aka sauke hakkin junan nan, to tafiya za ta yi daidai, ba wani abin tsoro a ciki. Kuma duk mace, duk kuɗinta da za ta samu, wallahi a gidanta take kashewa. Saboda kowa kanta ta kashewa, ai ta rage maka aiki ne, tunda hakki ne dama ka sauke mata. To ta sauke maka wannan, ai ta rage maka zafi. So kawai ina ga wannan fahimta ne dole a canza shi, na cewa ba wani abun hatsari ba ne muddin ka yarda da tarbiyyar matarka. Don akwai matan da ba su da kamun kai. To in ka ce ma ana tsoron haka, zan iya cewa wannan ya fi ƙarfin hujja. Wanda yake tsoron, okay, matarsa kar ta fita ta fara zuwa aiki ta zama corrupt. Saboda wasu daga ganin yadda ƙawaye ko colleagues suke a gun aiki, daga nan ne abin yake fara ɗan taɓarɓare musu. Amma yanda na faɗa, in ka sauƙi hakkokinka, zai wuya ka samu wannan matsalan. Saboda me? Duk wani matsalan da za ta zo ta tsinta a gurin aiki, idan bata da emotional connection da kai a gida ne, ba wannan gamewa da shakuwa, shine za ta je ta shaku da wani a waje.
Saboda me? Za ta fara bashi labarin matsalolinta na cikin gidanta, da haka su zama abokai, su zama mai ta sauka a hanya. Amma in kana bata kunne, kana sauraron ta, in ka dawo gida kuna dan hira, kuna me, wallahi ba ta da gani ko ji na wani. So ina ga duk komai, kowane matsala tana da solution, tana da solution ɗinta.
Wannan haka ne. Shin akan samu irin yawan wannan ƙorafe-ƙorafen a fannin aikinki? Kikan ji ana kawo irin ƙorafe-ƙorafe irin haka sosai, musamman na gefen sana'a da a kasuwanci?
Eh to, gaskiya ba sosai ba. Eh, ba sosai ba, amma dai ana gani kuma, amma a wasu gidajen ana gani, ko da ba a kawo korafi ba, ana ganin inda a'a, ba a supporting business din, ko kuma ana Allah Allah ma business din ya karye, ko kuma a rinka bin diddigi, ko kuma a sakar mata nauyin da ba nata ba dan an ga tana kasuwanci ko aiki. Wannan kam ana ganin wannan. Yawanci kuma matan suke enabling mazan. Abu nauyinsa ne, ke saboda kina da 'yan canji a hannunki kin je kitir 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 kin masa, kin yi ɗaya, kin biyu, tun na farkon ya kin yi bai ji daɗi ba, na biyu zai ga a shehu da roro, eh, na uku bare ma bi attempting ya miki ba. So wannan yi da mata suke yin shi yake sa maza su sake su daina responsibilities ɗinsu. Tun farko da yawan nashi ne nauyin nan, je ya je ya buga ya buga ya kawo ya miki. Tallafi za ki iya sawa. In kuma me yi ne ya samu koma baya arzikinsa, nan ma in kika saka biki yi asara ba. Amma haka kawai bai tashi ya nema ba, ko kuma bai tashi ya baki ba, ke iya kin uwar iyawa, kin je kin masa komai da ya kamata, kin ci da kanki, kin sututar da kanki, maganin yaran ku ke ce komai, to a gobe ba zai yi ba. Amma ran da ya samu ya yi, ran da ke kike da shi ki ku rufa wa juna asiri, wannan ba a hana shi ba. Amma in ba mai yi ba ne, ki bar masa kayansa, ke ma karki. In ba haka ake yi ba, ba wanda zai ɗau responsibilities ɗinsa. Yawwa.
Wato hakan yana da alaƙa da tarbiyya na namiji kenan.
Yawwa.
Na gane. To, tambaya na gaba shine yanayin yadda ke ba da shawari da kuma yanayin yadda ke rubutu. Shin me ya canza? Rubutun ya rinjayi yanayin yadda ke ba da shawarin ne, ko kuma ba da shawarin kasancewan hulɗa da kika yi da mutane daban ya yi shaping yadda ke rubutu?
Eh to, gaskiya ka san shi rubutu abu ne long term. Da farkon fara rubutu na zan iya sati 2 a ɗaki ina rubuta littafi na gama. Ba research, ba komai. Amma a kaɗan kaɗan kana ƙara wayewa da abun, kana shiga cikin marubutan, kana ganin yadda ake yi. Sai akwai littafin da na yi shekara 8 ina rubuta shi. Akwai littafin da shekara 1 na ina rubuta, ina research, sannan na zo na fara rubuta shi. So kusan 2 years ya ɗauken. So rubutu ba abu bane da constantly za a ce kana ta fitar da littattafai akai-akai. Amma shi kuma counseling a sati ma za ka iya yin sessions biyar. Different couples ko kuma different individuals. So definitely ba da shawarwarin da mutum yake yi zai rinjayi rubutun, sai dai kawai maybe frequency din topic da mutum yake gani a gurin counseling din sai baka idea, to ka yi rubutu mana akai yadda zai isa hatta wanda ba su zo gunka counseling ba. To wannan kuma zai iya influencing, gaskiya zai iya.
A matsayinki na mace 'yar arewa, shin wani irin tunani ne ya game gari nan da mutane suka yi wa matan arewa mummunan fahimta, misali a fannin ɗabi'unsu da kuma halayyarsu?
Kamar yadda sauran duniya suke kallon 'yan arewa kenan?
Wanda ba daidai ba ne kuma.
Eh, ana ganin kaman azaba muke sha? Kaman wannan submissiveness da muke yi kaman wani mummunan abu ne. Mu muka sa kanmu. Addinin mu ne ya tanadar mu yi haka saboda shi ya dace da nature ya mace. Saboda idan kika zama ƙarfafiya, waye zai tsare ki? Amma in kika nuna rauninki, nan ne zaki samu support, a taimaka, a tallafa miki, a tsare miki martaba, a yi waye, a yi waye. So wannan kallon da ake mana cewa weakness ne, wannan biyayya da muke wa iyayenmu maza ko mariƙanmu ko mazajenmu, duk ba yi da wani tushe, saboda babu abin da Allah zai tsara wa ɗan adam ya zama ya cutar da shi. So bin Allah nan dai shine daidai. Mu kuma bin Allah a gurinmu shine mu bi mazajenmu. Either a ƙasan babanki kike ko ƙasan babbanki ko ƙasan mijinki, to bin shi nan shi ya fi miki alkhairi. So wannan submissiveness da ake gani muna yi din ba wai Danne mu aka yi ba ko kuma an sa, a'a, mu muka ga dama mu zaɓa mu bi, saboda in baka yi biyayyan ba za ka gani a ƙaryan tuwanka. In ka zaɓe ka bi kuma, nan ma kana ganin fa'idansa. Yawwa.
To, kawai dai ƙarin bayani a sama abin da kika faɗa. Ni dai wani belief da nake da shi, musamman a society. Kin san wanda ya ce ai shi ba zai bi wannan hanyar ba saboda a nan ya dukufar da ni, nan bai dukufar da ni ba. Wanda kuma in kika duba duka abun ta sama, ko ya mutum ya je ya dawo, dole tunanin shi yana wani abu ne yake shaping tunanin shi. Whether society shi yake serving ko kuma wani abu ne daban. So kamar da yake bani kasancewan bin tarbiyya da tafarki ne na addini da kuma yanayin yadda mutum ya zaɓa ne. San wasu ko da ma wanda suke cewa za su bokare din, misali bokararrun mata ake cewa ko, ba wai choice ɗinsu bane in kika duba in general.
Eh, su ma kamar circumstances ne kamar ya forcing ɗinsu suka shiga. Yawa, sun gamu da miyagun mutane da suka ke ƙasar da zukatansu.
Da perception na society kuma in general. Tunda duk wanda ya ce, in misali yanzu wata ce, ai ni ba zan sa hijabi ko wani abu ba. Ai ba wai ta zauna ta yi wa kanta wannan tunanin ba. Abin da yake alƙaryanta ne da yanayin hulɗa.
Ta yi adapting.
Exactly. Shin me yasa kike masters guda biyu a lokaci ɗaya?
Na fara ɗaya, na samu tsaiko, ban samu na kammala shi da wuri ba. Sai na yi zuciya, sai na fara na biyu. Abin da ya faru kenan. Amma dai duka na zo da wannan. Na yi reconciling. Na zaɓi wanda ya fi min muhimmanci, to alhamdulillah.
Ba duka biyu ke a lokaci ɗaya ba kenan?
No, duka biyu ne, amma na yi pausing ɗaya na ƙarisa ɗaya. Ka gane?
Na gane.
Yawwa.
Sai a cikin littafanki, wani guda ɗaya ne ya zamo zakaran gwajin dafi wanda kika ga ya kamata kowa ya karanta, sannan kuma ki yafi burge ki, duk da na san duka suna burge ki?
Zan iya zaɓen biyu?
Haki ya.
To, da Turanci, littafi na A Sack Full of Wishes. Hadiza Trilogy littafi ne wanda na rubuta labari ɗaya, amma ya yi tsawo da yawa, sai muka kasa shi zuwa labarai uku. Amma labarin mutum ɗaya ne da aka kasa shi zuwa uku, kamar book 1, 2, 3 kenan. To, wannan littafin gaskiya ya sanu, ya karɓu, kuma ya isar da saƙo muhimmai.
Za ki iya faɗa mana littafin akan me?
Eh, labarin wata yarinya ce, ko mata zan ce, Hadiza, wacce ta taso gidansu cikin takuri. Mamanta ita ce mata ta biyu a gidansu. So duk da mahaifinta yana son mahaifiyarta, amma dole ya ɓoye soyayyan saboda tsoron uwar gidansa. Haka suka taso kamar bayi a gidan mahaifinsu, har dai ta samu dai ta yi aure. To, a tunaninta ta samu mijin da ya nace yana son ta, don ya nace kullum a gidansu yake wuni, tsabar so. To, aka zo aka yi aure, kuma sai rayuwar auren bayan da ta tsammanta ba. To, da gwagwarmayan da ta yi a cikin rayuwar auren da kuma yadda za ta zo dai ta samu ta fitar da kanta. To, kuma labarin kamar it was inspired by true life events. Na haɗu da matan, aka yi episode ɗaya a gabana da ita da mijin. Abu ne ya faru ya gitta ta gitta, sai na ga abun. Sai na mata magana, ke ko yaya mijinki kaza zaki mishi haka kaza? Ta ce a shekaran su 5 ba sa magana. Na ce ban gane shekara 5 ba kya magana da mijinki ba. Ta ce haka zaman yake. In ta yi baƙi baya gaida baƙinta, mahaifiyarta ce kawai za ta zo gidan ya gani ya gayar. To, ranan ɗin sai ya gaishe ni. Sai abin ya bata tsoro, sai take mun magana, "Maman Yasmin, kika ci sa'a ya miki magana." Na ce me ya faru? Sai ta fara ban labarinta, ta fara ban labarinta daga neman auren su har auren har me. Sai ranar sai na ce mata, to ga shawara. Kawai kuma me ne ki ce mishi, daga farkon auren ku har zuwa yau ke kin ba da haƙuri kan abin da kika yi. Aka yi haka, na sake dawa, sai take ce min ai kuka kawai ya fashe mata da shi, wai yana jira duk shekara 5 ɗin nan, yana jira wai ta gane ta masa laifi. Ce sai ya daina kula ta. Ya batta da hankalinta ya ga ko za ta gane ta masa laifi. Shekara 5. So bayan da za a yi in bar wannan, na ce to a ni kan a ban labarin meye ne girman laifin. A ban labari. To shine labarin Hadiza, A Sack Full of Wishes. Da yadda ta yi tunanin ai ta samu miji, da yadda kuma gidan aurenta ya zama mata prison. To na in fact littafin ma ya ƙare tas tun 2024, sai this year yanzu na sake reprinting, August ɗin nan zai fito insha Allah on 25th.
Sai book 2 din kuma dama ya fito 2024, sai book 3 shi ma yana nan fitowa October insha Allah. Ƙarshen labarin kenan da yadda ta shin ta samu ta kubuta daga wannan auren, ko kuma tana ciki, ko kuma yaya labarin ta ya kare, duk dai. So wannan gaskiya yana cikin books ɗina da suka shahara kuma suka samu karbuwa. Sai Maimaita Tarihi, labari ne shi kuma da Hausa. Shi duk wani alaka da kake ji, in na abota ne, in na tsakanin uwa da 'ya'yanta ne, in tsakanin mata da kishiyoyinta ne, in tsakaninta da mijinta ne, ko da iyayenta, ko da surakanai, dukka labarin na ya kunsa. Ba abu ɗaya da ba za ka ɗauka ka samu darasi akai ba, in dai sunan abun alaƙa. To za ka samu darasi. Labarin mata ɗaya ne, amma duka aka taɓa kowane ɓangare na rayuwanta, da irin haƙurinta da juriyanta da sakamakon da ta samu a bisa haƙurin da ta yi na rayuwa. Shine na ce maka na yi shekara 8 ina rubuta labarin. To.
Amma shi ya fito?
Ya fito, ya fito tun 2022. Ya fito.
Shi a ina mutane za su iya samun littafanki?
Akwai a gun Suleiman Bakin Cross, yanzu honorable ya zama kansila. So akwai a gurin shi, za a iya samu a gurin shi, za a iya samu a gurina. So da kawai DM mutum zai min, ko kuma a kira namban waya, za a iya gaya musu a garin da suke a ina za a iya samu.
Ok, kina da online store kenan da ake sayar da littafan?
A Ina da vendors da ina da distributors a kowane state. So duk inda mutum yake, in ya faɗi garin shi kawai, za a iya aika masa littafi.
Ina ga Good in kika faɗa mana numban da za a iya contacting.
Ok, 080 60 32 46 46. So
Ba mun ga bane. Yawwa, so na sa da kina yi wa mata training a fannin girki. Kina da culinary school kenan. Shin ya aka yi kika fara wannan school ɗin? Kuma me yasa kika rufe makaranta?
Ok. A shekara 2016, ina ga 2015 2016, na yi makaranta da akwai wani da ake kira Chef Stone, Red Dish Chronicles a Abuja. So na je na yi training na Continental Culinary Certificate.
Me Continental Culinary?
Kamar girke-girken kasashen waje dai haka. So na samu shaidan kwarewa a kai. So bayan na dawo, sai wata ƙawata, Hajiya Hajara Sani Labaran, sai ta yi contacting ɗina akan da Allah ya kamata fa, tunda tana da ita kuma lokacin ta rubuta littafi kan girke-girke. So tunda tana da masaniya a kai, gashi ni ma na samu certification, ya kamata mu haɗa kai, ana buƙatan gurin koyar da girki a Gombe. To shikenan, daga nan dai magana aka fara tattaunawa, muka tsara, cikin watanni kaɗan aka haɗa abin da za mu haɗa, aka samu guri, muka buɗe makarantar. To mun yi tafiyar ta miƙa wajen shekara 7 zuwa shekara 7 dai ana ta koyarwa. Don mun yaye ɗalibai da dama gaskiya, kusan ɗalibai 600 zuwa 7 dai haka. To ba wai kuma individually ba ne, wasu sukan je su dawo ne. Amma in za mu yi counting, za a ce dai an koyar da wannan individual, wataran group koyarwa, wataran individual koyarwa, haka dai. To yanda na faɗa maka, in kana abubuwa da yawa dole kana da priority. Ina aikin gwamnati, ina rubutu, a weekends nake fita na yi koyarwa a makarantan, ga gidana na buƙatar attention ɗina da sauransu. Ita ma ta zo ta samu lecturing, so abubuwa dai suka yi yawa, sai ya zama dole mu zaɓa.
Eh, na gane.
Yau wato ita sai ta sakar min wannan school din, sai ina overseeing lokacin abu basu min yawa ba. To ni ma da abin suka min yawa, na ga mu yi hiring wasu daga waje kawai su rinka koyar mana. Sai students ɗin suka nuna kamar sun fi gane dai mu musu. To har dai muka ce ba za mu biye ba, dole mu put in structure. Muka samu wani chef haka, muka yi hiring ɗinsa. To gaskiya abun bai tafi mana yanda muke tsammani ba. So we had to make the difficult decision of closing up. Dole muka ce ko temporarily ne, kafin abubuwa su ɗan yi sauƙi, dole mu ɗan tsagaita da operation. Shine muka kulle gurin a 2024 December. Muka yi making wannan decision ɗin.
Amma lokacin da kike yin wannan training ɗin, shin wane kala abinci ne guda ɗaya da aka fi sanin ki da shi a wannan training school ɗin nan?
Kai. Gaskiya sai dai zan ce cakes ɗina. Baking shine ƙarfi na gaskiya a wannan gurin. Don duk wanda ya ci cake ɗina Zai ce gaskiya ba su taɓa cin irin ko cake ɗin irin haka ba, ko kuma su ce a cake ɗin baya ƙarni, a'a baya mai da sauransu. To lokacin don kafin ma in buɗe culinary school na yi baking, na yi. To da na zo na daina birthday cakes, na daina wedding cakes, sai na tsaida wannan business ɗin. Sannan muka zo muka buɗe school ɗin girke-girken. To gaskiya cakes ɗina ama speciality a wannan gurin. In kuma abincin dafe-dafe ne a continental ɗin nan, Chinese food, don mutane da dama sai su ta mamaki, kai abincin nan ya daɗi kuma ba Maggi. Irin suka ta mamaki da ke sabon abu ne lokacin a gurinsu, ba su saba da irin girke-girken da ba a sa su Maggi su me ba, amma sai su ga mun yi abinci kuma ya yi ɗanɗano. To wannan ya yi ta gaskiya ya zama kaman speciality a makarantan. Kowa yana jin daɗi duk ran da aka yi wannan class ɗin, sai sun tafi suna ta santi.
A matsayinki na shugabar ICT a hukumar lura da jin daɗin alhazai, shin wane irin aiki kike a wurin?
E to, mu muke rijistarin alhazai, mu muke da alhakin yi musu visa, muke da alhakin kula da fasfunansu. Sannan haka idan za a tafi, mu muke pre-departure datan su mu tura a Saudiya. Haka in aka je can ma, in duk wani abu dai na datan alhaji, ana neman vizan shi, zai je asibiti, a'a za a haɗa manifest, flight schedule da sauransu, duk mu muke a gurinmu. So har a dawo dai, har sai mun tabbatar ba alhajin da muka manta dan Gombe. To shine aikinmu ya kammala. A ce jirgin ƙarshe ya sauka, ba wanda aka manto, mun sa kowa a jirgi, to shine aikinmu ya ƙare na wannan shekarar.
Wani irin ƙalubale ne guda ɗaya wanda ya fice misali ya baki wahala a gefen gwagwarmaya da kika yi?
Eh to, gaskiya abu ne da duk abubuwan da nake yi abu ne da ba zan iya delegating ba. Dole da kaina zan yi. In rubutu ne, dole da kaina ne zan yi. In counseling ne, dole ƙwaƙwalwa ta ce za ta min aikin. In fita in je gurin aikina ne, dole ni zan zauna na yi, duk da akwai wasu a ƙarƙashin office ɗina, kowa da schedule ɗinsa. So in aiki ne, bayan da za a yi wani ya min aiki na. So ƙalubale babba shine lokaci. Yanda nake kasa lokaci na in samu in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in samu kuma sauran ƙarfin da in na koma gida zan kula da gidana. Wannan gaskiya ba ƙaramin challenge ba ne, saboda wata ran nakan samu burnout. Na taɓa samun burnout, ina ga na yi shekara 2 ban yi rubutu ba. Kawai in na zauna na yi tsam, idea ba zai zo ba. Ko zan mutu ba zai zo ba, ba zai zo ba. Ba jarida na karanta ba, ba news na kalla ba, ba me ba, abin da zai ba. Kuma gajiya ce, gajiyar ƙwaƙwalwa. So dole sai na sa wa kaina lokacin hutu. Idan babu wannan hutun, ana samun fasaha sai ta ɗauke. So haka yawa, haka counseling ɗin ma sai da na cire wasu kwanaki, ya zama ba kullum nake session ba. Kamar ran Juma'a, ko me urgency abin mutum, ran Juma'a ba zan maka session ba. Saboda ranar ina da abubuwan da nake yi musamman wanda daban ne da ya shafi rayuwata da personally. To zan iya yi a weekends. To amma kaga yawanci Laraba da Juma'a ina yin off. In an cika da yawa kenan bookings ɗin. Wata ran kuma zan iya sati ma ba wanda ya yi booking ma. To kaga a wannan ɓangaren ina ɗan samu in huta. Yawwa.
Yanzu a gefen counseling, wato ba da shawari ga ma'aurata, wane irin cases ne guda ɗaya zuwa biyu da kika ga sun yi fice ko sun yi bambanci da sauran wanda kike samu na yau da kullum?
Gaskiya ba zan iya faɗa ba saboda akwai confidentiality agreement tsakanina da clients. So ba zan iya magana akan cases da ake kawo mini ba. Amma dai kam akwai waɗanda suke taɓa mutum har abin in yi, idan ana a ƙasar waje ba za ka iya zama therapist ba sai kana da therapist ɗinka kai ma. Saboda dole kai ma ka je ka yi unloading abin da aka loda maka. Ka je ka yi magana, ka yi magana kan abin da kai ma ya disturbing ɗinka da sauransu. Amma mu da ke yanzu asalin grassroots ɗin ma yanzu ne aka fara karɓansa, ba mu da wannan tukunna. Amma kamar garuruwan da suka ci gaba kamar Lagos ko Abuja, watakila in an je a samu wannan therapy for therapist ɗin.
Na gane.
Yawwa, to amma abun wataran yana damun ka, zaka ga ya dan shiga rayuwanka kai ma. In ka zauna kawai sai ka ji kana tunanin, ai baiwar Allah can ko wani hali take ciki, ai wancan mutumin ko ya ya kare da matarsa, irin Abin zai taɓa ka har ka ji kana tunanin su bayan kun gama session. Akwai wanda kuma daga inda kuka gama session ɗin, ka san dai insha Allah akwai hope ɗin za a gyaro duk abin da ya lalace ma. Yauwa.
Ok, a cikin cases da kika yi dealing na, akwai wanda suka baki hope, suka baki ƙwarin gwiwa, na misali ta fannin zamantakewa, yanayin yadda abun ya zo, wataƙila yadda ya fara daban, yadda kuma ya zo ƙare daban?
Akwai. Kaga ba safai mata da miji suke zuwa ba, don yawanci mazan suna ƙin zuwa counseling. Amma in har mata ta samu ta convince mijinta, wani lokacin mijin ne ma da kanshi zai ce ya zo neman shawara. Akwai wani zai ce maka ƙarin aure zai yi, yana so a bashi shawara yadda zai zauna da mata sama da ɗaya. To akwai wasu wanda suka zo mata da miji ne. Gaskiya sun burge ni sosai. Sun burge ni sosai. Sun zo har farkon zuwansu suna maganan ma kaman auren ko ba zai yiwu ba ne ko kawai kowa ya haƙura. Amma kafin a ce mun gama sessions da za mu yi da shawarwarin da aka ba su, wallahi sai kaga yadda suka koma ana jin daɗin abin, ana marmarin juna, ana respecting juna. Aka gano inda matsalar take, aka kuma ɗau alwashin gyarawa. Kuma har yanzu muna magana da su. Sannan bayan wancan mata da mijin, akwai wanda su ma sun samu problem kafin auren su, challenges suka yi yawa, suka yi yawa. To amma an zo an yi auren, alhamdulillah. An zo an yi auren, to har yau ɗin nan mijin da matan duka, kai da na je Abuja ma har suka gayyace ni cin abinci wai saboda tsabar jin daɗin irin shawarwari da aka ba su. Na ce musu su yi haƙuri, lokacin ban samu na je ba saboda ƙarancin lokaci. Amma akwai irin wannan gaskiya, akwai wanda akwai hope. Sai ka ga kaman matsalan aure idan aka fara samun matsala ba zai gyaru, Allah ana samu ya gyaru sosai, ana samu ya gyaru, musamman aka haɗa da addu'a, aka sa Allah al'amarin yana gyaruwa.
Wane irin shawari za ki ba wa wanda suke niyan yin aure?
Yadda ka faɗa, niyyar yin aure, to niyyar a tsarkake niyya. Gaskiya a tsarkake niyya. Yawanci ana shiga da, ko in ce wasu suna shiga ma ba wani specific niyya, ba su san ma me suke ba suke auren. Wasu kuma suna shiga da wrong intentions. To amma in aka gyara niyya, aka san don me ake yi, to wannan ba ƙaramin driving force ba ne. Don yawanci ko a counseling da muke yi, idan ka tambayi mutum me motivation ɗinsa na auren matarsa ko kuma me motivation ɗinki na auren mijinki, wannan niyyan farkon yawanci shi ake falling back on. So idan mutum bai san ma meye yake driving ɗinsa, yake shajja'a shi ga yin auren ba, to a gaba auren ma zai losing armashinsa. Za ki ga to kina ma shan wahala a banza ma, biki ma san zaman me kike ba. Amma in kina da dalili, in kina da dalili, za ki ga gaskiya aurenki yayi lasting. Haka kai ma miji, in ka san martaban abin da kake yi don Allah ne, to zai yi wahala gaskiya ka yi wasa da hakkin yarinyar nan akan ka. Ita matar da ka aura zai yi wahala ka yi wa, saboda girman wanda ya ɗaura maka wannan hakkin zaka rinka dubawa, ba ita mitsilancin shekarunta ba, ko kuma rashin wayewanta ko me ka tauye ta kana mata mugunta ko me, a'a, ka rinka duba girman wanda ka yi domin shi. In aka gyara niyya, gaskiya zai yi problems ba a rasa su, amma ba za su kai haza da hazihi ba.
Wane irin abubuwa ne kuma ya kamata su yi taka tsantsan da shi ko su gujewa?
Eh, to, gaskiya a guji zalunci. Ke a matsayinki ta mace ki guji ha'intar mijinki. A cikin kalamanki ba ƙarya, saboda ƙarya ha'inci ne.
Wanda za ki aura kenan, tun da baki aure shi ba ai. Wanda za ta aura kenan.
Wanda za ta aura. Ok, a na mayar ko wanda an riga an yi auren.
Wanda za ta aura, ai muna maganan wanda suke da niyyar
Eh, to wanda take da niyyar yin aure, ƙarya za a guda.
Mace da namiji.
Mace da namiji duka. A guji yaudaran juna da yin ƙarya. A kiyaye values in kin san gidanku kaza ne, kar ki ji tsoron wai ko kar ki ga ko dan babanki baya nan ko waye baya nan ki wuce iyaka. Haka kai ma kar ka ga ko ka fita wayo ko me ka nemi ka cuce ta. A guji ha'inci. Ba ƙarya wa juna, ba ha'intar juna, ba cin amanan juna. Kowa ya riƙe me values ɗin sunan shi da Hausa?
Tarbiyya.
Kowa ya riƙe tarbiyyansa. Kowa ya duba, kowa ya san daidai, ya san me ba daidai ba. To ba daidai nan ba a ta haƙuri da shi, kar a yi shi. A tsaya kan daidai, sai komai ya tafi lafiya insha Allah. Sai kaga ko bayan auren akwai yarda a tsakani.
Saboda yardan nan yana kawwa, yana tafiya, soyayyar take tafiya. Dole soyayya da zaman aure sai akwai yarda. To kuma in aka taba shi kafin a yi aure, to bayan aure bayan da za a dawo da shi. Ya taɓu, ya taɓu, ya tafi kenan. So wannan shine babban shawara ta gaskiya da wanda suke da niyan aure.
Shin kina da wasu shafuka ne a social media da mutane za su iya bibiyan ayyukanki?
Eh, gaskiya na fi ƙarfi a Instagram. Yauwa, bana, ina da TikTok account amma bana ko abubuwa da yawa a kai. Ina da Instagram ina umyasmin.counsels. So shine handle ɗina na Instagram. Sai kuma in mutum na da namba na, WhatsApp ina kullum a buɗe yake.
Na gane. Shin da zuwan social media yanzu mukan ga abubuwa suna yawan faruwa, musamman ga ma'aurata. Shin wane irin shawari zaki ba ma'aurata ta fannin yadda za su gudanar da rayuwansu a social media? Ba yana nufin su je su ƙirƙira account suna posting ba fa. Shawari dai.
Ok. Wanda already suna da account ɗin. Na farko, amfanin da za ka yi da account ɗinka, ka san cewa kamar yadda kake ta'amali da jikinka ne a waje bayan wayanka. So duk abin da za ka yi wanda zai taɓa maka mutunci akan social media, kar ka yi shi. Ba ɓoye suna kai ba ko canza suna kika yi ko me kika yi, social media ki ke kin san hannunki ke aikata abin da ke aikatawa. Saboda haka ki taka tsantsan da wannan. A guji zuwa ana comment na ɓatanci a ƙarƙashin post ɗin wasu. Sannan kuma a guji ɗaukar lifestyle ɗin da ya fi ƙarfin mutum. Saboda yawanci comparison, ana competition ne ko kuma ana auna rayuwana da rayuwan wance saboda na gani a social media. Wata batta da gashin wance za ta yi kitson wance. Biki san wancan nan ita ma yaya gashin yake ba a ɓoye. Kawai highlights ɗin rayuwanta kike gani wanda ta zaɓa. Sai fa ta kafa fa tripod a ɗakinta, ta sa kyamara, ta yi editing, ta yi me, ta yi voice over.
Tankaɗe, ta rere.
Take turawa. Ke kuma ki ce irin nata zaki kwafa. A ta yi get ready with me, ke ma ki ce zaki fara get ready with me. Waye aike ki? Duk wannan ba sirrin gidanki ne. Ba wanda ya ce ki fito ki nuna me kike yi, yaushe, wani kaya kika sakawa don views. Kina tarawa kanki abin da ba za ki iya ɗauka ba. Duk a haƙura da wannan. Abin da zaki gani in ba abin alkhairi zaki tofa ba, wuce ki bar gurin. Kar ki ce komai akai, saboda duk sai an tambaye mu akan duk abin da muka aikata. Kullum ka tashi daga safiya zuwa dare, ke ko kai, ku auna me kuka aikata wuni ranar a social media. Ba ma rayuwa yanzu, ai rayuwar ta koma social media. So an ma daina ma accounting for me aka aikata a zahiri. Sai me na aikata akan so, me footprint ɗinka na social media ka rana.
Footprint.
Eh, me footprint ɗinki? Me kika aikata daga safe zuwa dare akan social media? Me kika ce? Wani comment kika yi? Wani zagi kika yi? Wani like kika yi? Duk sai an duba an gani.
Ɗaya dalilin da ya sa na tambayi wannan tambayan shine, za ki ga wasu ma'aurata a social media sun mai da shi wurin dandali ne da kawai za su saka rayuwarsu duka, wanda har ma mabiyan su za ki ga wasu suna ga ai ya kamata tun da muna bibiyar rayuwanku kuna mana bayanai na me yake wakana a cikin gidanku, kamar yadda na faɗa kenan. Shi ne nake tunani, shin wane irin shawari za ki ba wa ma'aurata wanda tun da zamani muke cikin social media kuma ana yi?
Yanda dai da ake mana nasiha, in an yi aure ba kowa zaki shigar cikin ɗakin ki ba, ai kin shigar cikin da duniya cikin ɗakin ki da wayanki. Zaki zo zaki yi baƙi ne ki kai su ɗakin?
Ina.
Ai ba kya kai su ɗakin, amma kuma kin ɗauka kin haska wa duniya, me aka yi kenan? So sirrinki ne na gidanki wannan, ba neman fame ba inda zai kai ki. Zaki iya samun fame ta abubuwa da dama masu alkhairi. Me yasa zaki zaɓi abin da zai gurɓata miki rayuwa? Kuma akwai wannan kambun baka. Abin da kike tunanin kina da shi na alkhairi, wallahi wani in ya kalla bai furta komai ba ma sai abin nan ya rushe, ki gagara gane me yasa yanzu baki da zaman lafiya a gidanki, ko kuma ki gagara gane me yasa kasuwancin ki yanzu ya daina tafiya, ko mijin naki abubuwansa su rinka baya, ko kuma ku rinka faɗa na ba gaira ba da duk kambun baka ne. Kin je kin ɗaura rayuwanki a waje. Yes, physically haka zaki iya gamuwa da kambun baka, amma proportion ɗin bai kai yanda kika yi multiplying ɗin shi ba da kika ɗaura shi online.
Social media.
Saboda haka a kiyaye, ba amfani, ba abin da zai kare ki da shi don kina da followers miliyan, sai me? In kin yi kuɗi da followers miliyan ɗin ma sai me? Kuɗin banza, a ina zaki bar su? Kuɗin da kika same su ta hanya da ba daidai ba, ai ba amfani.
Gaskiya.
Shin a matsayinki na marubuciya da kuma mai ba da shawarwari a kan mu'amalar aure, wane irin bururruka kike da su nan gaba da kike so ki cimma?
Gaskiya ina tafiya ne kamar a ce one day at a time. Amma at a point dai na samu burin in ga ina da kamar ko physical office da counseling center da sauransu. In fact ma har na kama gurin, na yi komai, na zo na fasa.
Me yasa?
Kawai saboda a lokacin I feel kamar ban shirya ba tukunna. Ba na wannan matakin da ya kamata in yi haka tukunna. So sai kawai na fasa wannan shirin nawa saboda yana buƙatan ka ba da hankalinka ga baki ɗaya akai, ba wai part time kana kaza kana kaza ba. Hankali sai rabu biyu, sai zama ɗaya ya samu tawaya hakan nan, bai samu attention da yake buƙata ba. Shi yasa sai na tsagaita, amma dai insha Allah a gaba yana cikin burina.
Ki buɗe physical center na.
Yawa, eh, counseling center da za a iya group coaching wa wanda za su yi aure, har su kuma masu one on one session, masu polygamy, masu waye duka dai. Wanda za su iya walk in su shigo office. Dan yawanci zaka ga an kira ka ana tambaya ina ne office ɗinki. Yan Gombe haka suna tambaya, sai in ce musu virtual kawai nake yi. To amma akwai abubuwa da dama kuma da nake dubawa dai still.
Shin ga ɗalibanki wanda suke son suka koyi girki a wurinki, na abin da ya sa na kawo maganar girkin, ɗaya daga cikin ɗalibanki ne ce na tambaye ki me yasa kika daina.
Na gaya muku ɗazu ai.
Eh, na sani.
Yauwa, eh.
So ga su ɗalibanki wanda suka bibiye ki a gefen girki, shin su sa tsammanin cewa nan gaba za ki iya zuwa ki sake buɗe makarantar ko kuma zai yi wuya?
Eh, to gaskiya yanzu baya cikin shiri na. Maybe in ma zan yi, sai dai ko kai babu ma. Da ina tunanin ko maybe sai dai ko online class ko wani abu, amma physical kan babu shi a shiri na nan gaba, nan kusa.
Wane irin shawari za ki ba wa yarinya ko in ce mace wanda a matakin rayuwanta na yanzu yanzu take fara shiga fannin rayuwa na ta yadda za ta cimma burikanta, tunda matsayinki na ƙwararriya zan ce?
A rayuwa kawai ba, abin da mutum zai kawar shine duk wani hayaniya, duk wani distraction, ki kau da shi a rayuwanki. Ki yi focusing akan cycle ɗin da zai amfane ki. Kun san ana cewa connection connection ko? To wata ran connection na da amfani. Ba wai connection ɗin sai ina da wane zan samu aiki. Ya zama a ƙawayenki ki duba ki ga in kina neman wanda za su baki shawaran addini, kina da wanda za ki jewa. Idan shawaran kasuwanci kike so ki fara, wa za ki jewa? Kina da wa'annan ƙawayen. Ya zama babu ƙawarki ɗaya da bata da amfani a rayuwanki. In kina da ƙawar da bata da amfani a rayuwanki, ba ƙawarki bace, saboda ba ta gaya miki gaskiya kenan. Amma ki zama makusantanki mutane ne da za su rinka gaya miki gaskiya komin ɗacinsa. To wannan shine babban abin da zan gaya wa masu tasowa, saboda idan baka da wannan za a ganka kana shiririta, ana hailing ɗinka, ana kamba maka, ana waye, ka je ka faɗa halaka. Amma ki samu duk rintsi, ki samu cycle ɗin da za su rinka gaya miki gaskiya a kowane ɓangaren rayuwanki. To za ki ga gaskiya abubuwanki ba su cika komawa baya ba.
Shin ya kike ganin muhimmancin taka rawa da karatu yake a gefen samun nasara, misali ga mata da suke arewa?
Karatu na da muhimmanci sosai sosai saboda yana kawo wayewa akan rayuwa, yana cire duhun kai, yana canza tunanin mutum. Canza tunani in the sense that da abin da kake gani kaman ci baya ne ko kuma wahala ko me, sai ka san ilimin abun. Sai ka san ilimin abun sannan zaka gane, oh, ashe an barka a baya. Yau wato gaskiya karatu na da muhim, ba za ma a haɗa ma rashin karatu da karatu ba, wannan ba sa ma kan sikeli ɗaya.
Da na addini da na zamani.
Yau na addini da na zamani, kullum ka rinka updating kanka. Ko ka je makaranta, in ka gama makarantan kuma ka rinka ɗaga littafi kana karatu. Karatu na da muhimmanci sosai sosai a rayuwar ɗan adam. Saboda zaka zaga duniya, zaka ga abubuwa da dama na ban mamaki, zaka ga al'adun wasu, zaka koyi ɗabi'un da misali in an maka da zai iya offending ɗinka, ya ɓata maka rai, amma sai ka ga, oh, a wasu guri fa kuma wannan yin haka fa daidai ne. To in ka je gurin in aka maka, ba za ka tunzura a yi ta kwasan 'yan kallo da kai ba. Ka riga ka wayance da wannan, yana ƙara wayewa.
Saboda ka samu experience ta wannan littafin da karance.
Yauwa, ka samu experience ta hanyar karance-karance da sauransu. So neman ilimi na da muhimmanci sosai sosai.
Na ji daɗi da ya kasance kin taho da littafan da kika wallafa. Shin za ki iya ɗaga mana kowane littafi da kuma ɗan takaitaccen bayani akan littafin nan, akan me yake magana?
To, bari in gwada. Wannan Ummu Adiya, labarin wata yarinya ne da ta auri mijinta a daidai lokacin da take tunanin yana ta kama shi da wani hali mummuna, iyayen suka musu aure, wanda da kuma tana girmama shi. To, bayan auren ne dai yanayin zamansu da sauransu. Yadda aka yi unfolding rayuwarsu zan ce ko har ta gane cewa ashe tuntuni da mummunan fahimta take kallon shi da sauransu. To, ya koyar da darussa masu dama akan yadda ilimi, yadda kai maganan ilimin ya mace yanzu, ita bai sa ta ɗagun kai ko ya ɓata mata tarbiyya ko mai ba. In fact ma ya ƙaro musu ƙarin haske ne a zaman aurensu ilimin da ta yi. To, sai maimaita tarihi. Wannan ne labarin da na ce muku shekara 8 ina rubuta shi, wanda duk wani alaƙa da mutum yake son ya ɗau darasi a kai, littafi na ɗaya da na biyu ne. Na zaman tare, na zama da kishiyoyi, na zama da 'ya'yan mutum, yanda 'ya'ya suke kallon iyayensu da sauransu. To, duk mutum yana so ya darasi a kai, gaskiya wannan littafin dole ma mutum ya karanta shi. Ban taɓa rubuta littafin da nake so irin littafin na wasu, ko dan na daɗe ina tare da characters ɗin shekara 8. So gaskiya ina son labarin sosai. Sai wannan Before You Tie the Knot. Wannan kuma duk wacce bata yi aure ba ko wanda bai yi aure ba yana da muhimmanci su karanta.
Wanda ya aure fa?
A wanda ya aure sai dai zaka aurar da 'ya'yanka to.
Ko za a ƙara mata?
Yau ko za a ƙara mata, to wannan zai iya playing role shi ma gaskiya, saboda ya nuna yadda Musulunci ya ba da guidelines yadda ya kamata a kai neman auren ma kansa da har zuwa lokacin da za a ɗaura aure. Daidai an ɗaura aure, ranar da aka gama biki, a nan littafin nan ya tsaya. Sai ci gaban shi kuma yana to yaya bayan rayuwar aure, Create Your Happy Home, wanda ya ƙare na guri na ban zo muku da shi ba, amma tare tafiyansu suke. Sai wannan A Sack Full of Wishes shine labarin Hadiza, wacce ta sha wahala, ta sha yunwa, ta sha wulakanci sosai, mental abuse a hannun mijinta da kuma yadda ta yi surviving. Sai nan kuma rayuwarta ne daga bayan wannan wahalhalun da ta sha, da yadda za ta warke da kuma yadda za ta yi self discovery, za ta gano ita wace ce da sauran suna. Ta yi auren ne ƙananun shekaru, shekara 16 zuwa 17 haka ta yi auren, so bata ma gama sanin ita wace ce ba, tana ma karatu aka cire ta aka mata auren lokacin. So daga baya dai sai a ga ya rayuwanta kuma ya ci gaba.
Amma shin su waye ne za su iya karanta wannan littafin? Maza za su iya karantawa?
Eh, maza da mata duk suna karantawa. Maza da mata duk suna karantawa. In fact maza sosai sun karanta wa'annan labaran. Sai yara kuma daga kamar misali shekara 15, 16 za su iya karanta, saboda abin ya ɗanyi affecting rayuwarsu. A lokacin ake fara irin kunno musu kai, ana neman aurensu, a sun dan fara samari. To, yana da kyau su san meye ya kamata su duba, saboda su ma kar su faɗa irin rayuwar da Hadiza ta faɗa.
Na gane. Shin kina da wani community da kike tattare da mutanen ki, mabiyanki misali?
Eh,
Banda su Instagram da sauran wurare.
Akwai wani WhatsApp community da muke da shi na da courses na aure. So in mutum ya gama marriage revamp course ɗina, akwai version 1 da version 2. Version 1 shine na wanda sun yi aure shekara 5 yayi sama, har shekara 35 da aure tana group ɗin. So akwai kuma wanda premarital ɗin, shine version 2 ɗin, wanda daga neman aure zuwa 2 years haka cikin aure. To, su ma duk suna cikin community din. In ka gama wannan course din, automatically akwai link da zai shigo da kai wannan group din. Amma bayan nan zaka yi zaman shekara ɗaya free. Daga nan akwai subscription fee, ₦5,000 a shekara. In ka biya wannan fee din, to muna ansa tambayoyi kan aure sau ɗaya a wata. Bayan nan muna challenges, wanda irin practical abu ne za a koya mana, sai a yi applying ɗin shi. Kowa ta je ta gidanta ta yi applying, ta yi kaza, ta yi kaza, a in letter ne, rubutun letter, appreciation, waye, duk irin wannan abubuwan wanda aure ba zai zama irin Yawa, routine ba, ana zaune cikin boredom.
Routine ba.
Yawa, to kullum zai zama akwai sabon abin da kina murna zaki tashi gobe zaki yi a cikin gidanki ki ji daɗi ke ma. To, duk muna wannan irin activities din. Ana tallafawa members ta hanyoyi da dama gurin ba da shawarwari. Community din gaskiya ba wani hayaniya, ba a hira kullum. Yawa, sai ran da abin topic ya taso musamman sai a zauna a tsara, sai a yi magana a kai.
A shekaru 18 da kika kwashe A matsayinki na mata, wane darasi ne kika koye shi a zahiri wanda baki gan shi a littafi ba?
Zaman aure sai kun zauna. Sai kun zauna ku biyu. Saboda duk abin da zaka karanta a littafi, ba karatun da zai koyar da kai zaman tare sai in kun zauna. Wannan observation yau da gobe zai koya maka abubuwa da dama akan wanda kake zaune da shi. Saboda duk wani abin da za ku faɗa wa juna lokacin neman aure, wani abin ke kanki biki san kanki ba tukunna. Shi ma kanshi bai san wani abin game da kanshi ba, sai zaman ya haɗa ku sannan zai fahimci, okay, ashe fa ban son kaza. Ke ma ki fahimci ke fa ashe kaza ma na baki haushi. To a lokacin ne zama zai yi zama. To wannan ba inda zaka je littafi ya karantar da kai wannan. Sai mu'amala ta haɗa ku. So kaman iyaye su kuma, shawarar da gaskiya za mu bayar shine bai kamata a ce wai ana da shekarun da an ƙayyade wa yaro ko yarinya a ce wai lalle lalle lokacin kar su wuce wannan lokacin sai sun yi aure. Yanzu a misali za ka ga mutum ya kai shekara 25, matashi, sai ya rasu. To in ya rasu nan za ka ga duk gurin zaman za a rinka, "Ah, a cikin ƙuruciyansa ya rasu, yana cikin ƙuruciya." Amma in aka juya maganan fa, da aure ne bai yi ba a shekara 25 ɗin nan, ko mace bata yi ba a shekara 25, an rinka ta tsufa a gida, bayan inda mutuwa ta yi za a ce da ƙuruciyanta. So ashe ba kalamanmu ba ne, ba a cikin ikonmu ba ne, baya cikin iyawanmu cewa wai a wannan shekaran dole 'ya'yana mata sun bar gidana. A'a, wannan shekaran dole mata da ta yi aure ta haihu. Duk irin wannan baya cikin control ɗin mutum, yin Allah ne. Duk akwai abubuwan da ba a control ɗin ɗan adam yake ba. Da timing, duk lokacin yin komai a hannun Ubangiji yake. Amsan addu'a yana hannun Ubangiji. Ƙaddaran mutum, shiryar mutum, duk wannan idan mutum ya ce zai katsalandan a cikin sha'anin Ubangiji, wallahi sai Allah ya barka da dabaranka. Sai a zo a matsa musu su zo su faɗa. Yanzu irin na wannan yarinya Hadiza da nake ta baku labarin, ita ma haka ne ya faru da ita. Ita a gidansu saurayi yana fitowa kawai dole ne kawai sai kin aure shi, wanda aka fara ganin ki da shi, shi za a aura miki. To ina ba a barka ma ka auna ka duba rayuwanka ya zo daidai da mutum ko me kawai. To da yawa mata zaka ga ana za su ta cewa ai an matsa musu a gida ne su fidda miji, wannan ne lokacin yake available, sai suka ba da sunan shi. Sun zo ba su rayuwansu bai dace ba, sun je sun sha wahala, sun yi shekaru, an haifi 'ya'ya, sai kuma su dawo iyayen gida tare da 'ya'yansu duk an turo su. To wa gari ya waya, in nauyi kake neman ka sauke a kanka, ka tura 'yarka gidan miji, eh, akwai encouragement, akwai ba da shawara. Eh, to yanzu waye ne yake ƙasa kaza kaza, babu kowa, to Allah ya kawo nagari, kai bi su da addu'a, sai ka yi shiru kuma. Har sai ran da ta zo ta ce maka to ga wane, hankali na kwanta da shi. Ai in mijin auren ya zo ba za ta sake baki ita ma ta kallo ba. Dole za ta zo ta ce ita ma tana son a mata auren. To amma in dai bai zo ba ko ba a gan shi ya zo ƙofar gidan neman auren ba, to a haƙura a jira sai ya zo ɗin. Kawai dai ana ɗan tuni lokaci lokaci, amma ba wai a dage in baki yi ba za mu miki kaza, za mu miki kaza, ana threatening rayuwarsu, su zo su shiga depression, su shiga auren ma ba daɗin rai, mijin ma ya gagara gane me ya aura, saboda kullum tana cikin baƙin ciki, ta taho da baƙin ciki daga gidansu. Shi kuma ba therapist ba, an taho mishi da nauyi, an taho mishi da kaya, ya rasa me ya aura, ya gagara gane kan matarsa. So duk irin wannan abun kula ne gaskiya. Iyaye suna tura yara da yawa towards making decisions ɗin da zai hallaka su, kuma a dawo a ce kuma auren ya mutu. Ba daɗi irin wannan.
Wato abu mafi muhimmanci a samu dacewa a auren ne, ba wai a yi shi da wuri ba.
Yawwa, ba lalle a yi da wuri ba. Wani sai ta yi shekara 30 ma ta yi auren, kuma sai ta zauna lafiya da mijinta. Watan kuma an sa ta yi auren tun 17, auren ya mutu tana 19. Me aka yi? Sai a bari ta samu wanda hankalinta ya zo daidai da shi. In ya so a shawarce, in kun ga ku a naku tunanin bai dace ta auri wani ba, sai ku ba ta shawara, to wanan nan da kin haƙura da shi, wani ya zo tukunna. Ita kuma sai ta bi shawaran ku. Amma ba wai a ce lalle lalle wai in ta yi aure da wuri ba shine fa'idan zaman auren, ai auren zai fi daɗewa ko me. Ta ina aka taɓa haka? Nawa aka gani wanda sun yi auren da wuri bai yi kyau ba? Ana dai gujewa fitina ne. In aka ga fitina zai auku, to maza maza sai a matsanta da maganan a yi auren ɗin. Amma to babu wanda za a auren, a iska za ta fito da miji? Ita za ta je ta jawo namiji a hanya ta ce gashi a aura min? Ba zai yiwu ba, sai an zo an ce ana son ta.
Saboda haka a ringa ɗaga ƙafa gaskiya akan yara, musamman yara mata.
To Hajiya, mun gode da zuwa dandalin Together We Not. Allah saka da alkhairi.
Ba komai, na gode da gayyata na da kuka yi.